Saurare, Assalamu alaikum. Khadija ta ce jikar gwadafe tafi a cikin shirin nake duniya na wannan rana, inda za mu buɗe labulen shirin da batun tafiya yajin aikin da ƙungiyar masu biredi na jihar Kano suka ce za su gudanar a wannan rana ta Talata. Sakamakon tashin gauran zaɓen da kayan da suke sarrafa biredin suke ƙara yi a kullum, duk da kiran da malamai kan yi a sauƙaƙa kaya. To amma fa su sun ce har kullum kayan ƙara tashi suke. Tun da fari dai jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar masu biredi na jihar Kano, Nura Ibrahim ne ya bayyana cewa muddin gwamnati bata duba lamarin da suke ciki ba, to la shakka za su tsunduma yajin aikin kwanaki 3 ba tare da sun yi mummuki ba. Domin kuwa muddin suka ci gaba da gudanar da sana'a cikin wannan yanayi, ba zai kai su ko ina ba, ba kuma zai haife musu ɗa mai ido ba. Kazalika Nura Ibrahim ya ce ƙofarsa a buɗe take, da zarar gwamnati ta kawo musu ɗauki, to fa za su janye dakan yajin da suka shirya shiga. Fatan mu dai Allah ya sa gwamnati ta duba lamarin masu biredi, don kuwa shi kaɗai ya rage wa malam talaka ya ci ya kurɓa ruwa, saboda rayuwar dai ta yi tsada.